Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Hamisu Uba Ahmad, sarkin kasuwar Dawanau, wato kasuwar abinci ta Afirka da kuma Najeriya da Kano da Dawakin Tofa Local Government. Tarihin kasuwa yana da yawa a taƙaice, sai dai kamar yadda ka faɗa a taƙaice, domin muka zauna abin zuwa yake wani lokaci so da yawa. Tarihin kasuwar Dawanau dai, Allah da iko, a mahaifina na gada, sakamakon Allah ya masa rasuwa, kuma kafin ya rasu, Allah cikin ƙudurarsa, kafin rasuwarsa lafiyarsa lau, ya ɗauki hannuna ya miƙa ni ga mai martaba Sarkin Bichi a lokacin, Alhaji Aminu Ado Bayero shine Sarkin Bichi. Allah cikin ƙudurarsa ya ce ya sauka, shi kuma ya naɗa na matsayin maimakonsa. A wannan shekara ta 2020 aka yi wannan a watan ɗaya, 14 ga watan ɗaya. Eh, yanzu ta kai shekara 36 ba kaɗan, tunda an yi ta a watan August aka tare a 14 ga watan August aka tare a kasuwar Dawanau a 1985. Kuma kamar yadda ka nemi tarihi na farko, mahaifina, wato Allah ya gafarta masa, Alhaji Uba Ahmad, shine founder na wannan kasuwa. Allah ya wannan kasuwa shine sanadi jagorarsa, sai kuma waɗanda a ciki suka ja, da yake mutum ɗaya ba zai kasuwa ba, yana da madafa baya kamar irin su Alhaji Habu Muhammad Ɗankata, kamar irin su Alhaji Idris Abubakar, kamar irin su Alhaji Garba Tsoho, irin su Ahmed Imam, irin su Alhaji Habu da duk sauransu. Wasu kamar yadda ko da yake na yi tuya na manta da albasa, akwai shugaban ƙaramar hukuma na wannan lokaci, wato Kantoma, Allah ya gafarta masa, Bashar Garku, wanda shi ne suka haɗu lokacin da mahaifina ya zo ya same shi, ya nemi goyon bayansa, kuma ya ba shi goyon baya 100% ta inda za a tabbatar da kasuwa. Kuma yau ga halin da kasuwa take, ta wuce ma ta ƙasa, ta duniya baki ɗaya take biyar. Ai Allah da iko, nan wurin in an ce ka shigo ma sai ka ji tsoron shigowa. Dan ni a lokacin na gama jarrabawa ta kenan 1985, da ni aka ringa kaiwa ana kawowa, da ni aka ringa kafa beacon a lokacin. Ma'aikata muna taya su, mu muna biye da mahaifinmu, su kuma ana kafa nan koma nan da safiyo na local government.